A yayin da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ke yunƙurin roƙon ƙasar China akan ta yi gurin mai yiwuwa gurin ganin ta sulhunta tsakaninsu da shugaban ƙasar ta Rasha Putin domin ganin an shawo kan yaƙin da yake gudana tsakanin ƙasashen guda biyu. Birnin Kiev ya yi yunƙurin ayyana cewa dangantaka da ke tsakanin shugaban ƙasar Rasha Putin da fadar Beijing a China, yana ganin shugaba Xi Jinping zai iya taka muhimmiyar rawa gurin ganin ya shawo kan babban aminin nasa don ganin ya tsagaita da ruwan wutar da yake gabatarwa a yankunan ƙasar Ukraine domin ganin an samu sasanci a tsakanin ƙasashen guda biyu. To sai dai kuma a gefe guda shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin ya zargi mahukuntan tarayyar Turai da abin da ya ayyana da bayar da fasfo na shiga ƙungiyar NATO a matsayin wani babban abu wanda zai kawo barazana ga yankunan iyakokin Rasha, wanda ya ayyana abubuwan da tarayyar Turai suka aiwatar a matsayin babban dalilin da ya kawo barkewar yaƙin tsakaninsa da makociyarsa Ukraine. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya jima da ayyana yunkurin da ƙasar Ukraine take yi makociyarsa na shiga ƙungiyar ƙawancen NATO a matsayin wani babban al'amari wanda ba zai amince da shi ba ko kusa, balantana a je nesa, kasancewar ya ayyana abin a matsayin wata babbar barazana wanda za ta fuskanci kan iyakokin ƙasarsa. Tare da ayyana cewa birnin Moscow zai yi duk mai yiwuwa gurin ganin ya kare duk wata barazana da ke fuskantarsa, ko da ko barazanar ta cikin gida ce ko kuma ta waje. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da zaman ɗarɗar a cikin manya-manyan garuruwan ƙasar Isra'ila yayin da ake hasashen ƙaddamar da hare-hare da ƙungiyar mayaƙan Huti. Sai dai har zuwa yanzu mahukunta a ƙungiyar ta Huti ba su fito sun ayyana wani shedul ko kuma wani tsare-tsare da suke yi na kai hari a ƙasar ta mamaya ba, yayin da a ɓangare guda sojojin IDF na ƙasar Isra'ila suka tabbatar da shirinsu na fuskantar dukkan wani farmaki da zai fito daga guraren mahukunta a ƙasar ta Yaman. Yayin da a gefe guda ake ci gaba da dakon guraren da aka ayyana za a gabatar da mitin ɗin sirri biyo bayan ɗage gabatar da taron tattaunawar a yau daga shugaban ƙasar ta Isra'ila, biyo bayan abin da yake faruwa na jimami tare da fargabar abin da ka iya fitowa daga yankunan mayaƙan Houthi a matsayin harin ɗaukan fansa. Ƙungiyar mayaƙan Hamas a Gaza sun tabbatar da mutuwar babban kwamandansu, wato Muhammad Sinwar, ɗan uwan Yahya Sinwar, wanda ƙasar Isra'ila ta sha ayyana cewa ta kawar da shi a cikin hare-harenta na baya. To sai dai zuwa yanzu ƙungiyar ta Hamas a hukumance sun fito tare da sanar da cewa ƙungiyar ta Hamas ta yi rashin babban jagoranta Muhammad Sinwar biyo bayan wasu hare-hare na baya-bayan da ƙasar ta Isra'ila take ci gaba da ƙaddamarwa a cikin yankunan nazirin Gaza. To sai dai akwai alamomin tambaya a ci gaba da nasarar da mayaƙan ƙasar Isra'ila ke ci gaba da samu biyo bayan hare-haren da suke ƙaddamarwa akan manya-manyan shugabannin ƙungiyar ta Hamas, yayin da yake ayyana wata babbar alamar tambaya da ke ayyana ayyukan cin amana da kuma gawurtar leƙen asiri daga ƙungiyar ta Isra'ila biyo bayan hare-haren da suke ƙaddamarwa akan manya-manya daga cikin shugabannin ƙungiyar, kuma hare-haren suke yin nasara. Tabbas akwai ƙarfin zargin cewa akwai babban cin amana daga cikin gida. Zuwa yanzu da ƙungiyar ta Hamas bata ayyana zarginta ko kuma wani ƙwaƙwaran hukunci take yunkurin ɗauka a cikin abubuwan da yake faruwa na kai hare-hare akan manya-manya daga cikin jagororin ƙungiyar da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da samun nasara a kansa a bayan nan ba.